Assalamu alaikum wa rahmatullah. So kamar yadda kuke gani nan, matashiya 'yan gwagwarmaya da ita da tawagata nan suna cikin jirgi ne, jirgin ruwa watan a tsakiyar teku suna tsaka da tafiya. Kamar yadda kuke gani, time ne na cin abinci yayi. Nan ga abin nan dining table ɗinsu, kamar yadda kuke gani, ga lemo, ga shayin su, ga plate nan na cin abinci, komai sun tanada. Sannan a gefe guda kuma a cikin jirgin akwai kayan magani wanda suka ɗauka kenan na kula da marasa lafiya idan sun je, wanda za su kai wa mutanen ƙasar Falasɗin. Wannan tafiya ce wacce take cike da hatsari. Mutane, duk wanda yake cikin jirgin nan ya sadaukar da rayuwarsa, ya tafi ne ba shi da tabbas zai iya dawowa. Komai zai iya faruwa domin mutanen ko kuma sojojin ƙasar Isra'ila ba su da imani. A baya ma sun je sun kai musu hari wanda suka ci sa'a jirgin bai noce ba, aka ciccire kayan da yake ciki, dole sai dawowa suka yi su. Wannan karan kuma sun sake fita da ƙarfinsu akan cewa sai sun je Gaza, sai sun kai tallafi. So wannan matashiya ta yi matuƙar ƙoƙari. Allah ya sa su kai, su je su kai wannan tallafi lafiya, su da lafiya, kuma su yi zanga-zanga a Gaza kamar yadda suka ci alwashi.
Alright, anan kuma wato haramtacce ƙasar Isra'ila tana nan tana biyan babban farashi wa ƙungiyar Hamas, wato inda ƙungiyar Hamas suka samu nasarar kai mahaukatan harare wato a sansanin sojojin haramtacce ƙasar Isra'ila da ke Gaza, inda suke shirye-shiryen wato kai harar-haran ta'addanci wa Falastinawa. Hakan ya samo asali ne ga irin kisan gillan da haramtacce ƙasar Isra'ila ta ci gaba wato da Mafalastinawa, inda wato ta kai ta kawo an samu yarjejeniya akan wato haramtacce ƙasar Isra'ila ita ba za ta bari a shiga da kayan agaji ba, amma za ta sa ma'aikatanta, wato sojojinta, su ci gaba wato da ba mu wato Falastinawa tallafin wato abinci, inda wato yadda ta kira wato Falastinawa suka hallara, Falastinawa da yawa tukuna suka fara buɗe musu wuta. Falastinawa fa sun zo ne a matsayin za a ba su tallafin abincin da za su je su ci da su da iyalansu, inda Isra'ila, dama kun san Bai inda yake, suka fara buɗe mu wato Falastinawa wuta. Hakan ke da wuya wato ƙungiyan wato Hamas abin ya ta'azzara su, suka shirya ma wato dakarun wato ita haramtacce ƙasar Isra'ila target, wato sai da suka ga wato sansanin wato haramtacce ƙasar Isra'ila ba, sansanin sojojin haramtacce ƙasar Isra'ila, inda ake wato masana suke tunanin cewa sojoji sama da guda 5,000 ne a wannan sansanin. Wato mayaƙan Hamas suka ci nasarar wato harba mahaukatan makamai a sansanin wato sojojin haramtacce ƙasar Isra'ila, inda wato aka samu mace-macen sojojin Isra'ila da dama, wato kuma sun jikkata da yawa. Shin me za ku ce wato ga irin kisan gillan da haramtacce ƙasar Isra'ila take ma Falastinawa, kuma inda wato a mayaƙan Houthis ne kawai da Jamhuriyar Musulunci na Iran wato suka tsaya ma Falastinawa, sauran ƙasashen musulman sun zama wato 'yan teburin shan shayi? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.